Gwamnatin CNSP a ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ba ta taɓa kiran wata ƙungiya ta 'yan bori ko bokaye ba, face ƙungiyar ta 'yan bori da bokaye ta neman gindin zama ne a ƙarƙashin wannan gwamnati. Domin a ikirarin su sun ce an kira malaman addinin Musulunci, an kira Kiristoci sun ba da tasu gudunmawa. To su ma suna neman gwamnati da ta kira su domin ba su ba da tasu gudunmawa. Amma waɗanda da adawa ga wannan gwamnati sai suka juya lamarin batun, inda suka ce gwamnatin ta jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani ita ce ta kira ƙungiyar ta 'yan bori domin su kama musu, alhalin ba haka ba ne. Bidiyon da ya gabata ko kuma bidiyon da aka wallafa a maganar da wani ɗaya daga cikin maƙarraban wannan ƙungiya ta 'yan bori suke yi, ya ƙaryata waccan jita-jita da al'umma ke yaɗawa waɗanda ba sa goyon bayan wannan gwamnatin ta CNSP. Ga dai cikakken batu ko kuma cikakken bayani akan wannan lamari da kuma abin da wani bawan Allah yake cewa akan haka. Muna roƙon idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel tamu, muna roƙon ka danna mana alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, sannan a yi mana sharing da liking domin ba mu ƙwarin gwiwa da goyon baya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Monsieur Munir, gaskiya da ni saurari vocal ɗinka, ni koma ni saurari bidiyon, sai vocal ɗin nan naka ya bani mamaki tsakani da Allah. Dan wallahi inda ka saurari bidiyon nan da kyau, vocal ɗinka watakila ba haka za ka yin shi ba, tsakani da Allah. To amma babu mamaki, ni zan baka amsa iya abin da ni fahimta cikin wannan bidiyo. Na farko dai, in ka saurari bidiyon da kyau, 'yan bori neman wurin shiga ne suke yi. Shi da kanshi wannan tsoho ya yi bayanin cewa gwamnati ta kira malamai, gwamnati ta kira kiristoci, malamai sun yi nasu, kiristoci sun yi nasu, don haka su ma suna kira ga gwamnati ta kira su. La hawla wala quwwata illa billah. Cela veut dire jusque là gwamnati bata kira 'yan bori ba, kamar yadda yaran Bazoum suke yi ta kirarin an kira taimakon 'yan bori, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, bayan ko ba a taɓa yi ba. Ga yanan dai ga baki an ka ce qati'at juhaizatu qawla kullu khatibin, wasu su ce jahiza. Ga yanan baki ya yanke wuya. Shi da kanshi shugaban 'yan borin yana cewa su ma suna ɗaga murya gwamnati ta kira su su ga abin da za su iya yi. Cela veut dire que bisa bayanin wannan tsoho har yanzu gwamnatin bata kira su ba, kamar yadda masharranta makaryata suke ta yadawa, musamman yaran Bazoum da kenan bisa réseaux sociaux suna ta yada wannan bidiyo na cewa gwamnatin 'yan bori suna sama shugabanninmu suna kala-kala. Mu kyala wannan zance sai mu dawo kai ga yadda kake bayani, kai mai ilimi ne, kana ikirarin ilimi, ka san abubuwa da yawa na tahiyar ƙasar na, har ma in wani ya magana ka ce yayi shiru bai san komai bane, kukun ka sani. To kai yanzu mai ilimi, Allah ya ƙara maka ilimin duniya da lahira. Tsakaninka da Allah, constitution inda muke aiki da shi na yanzu actuel ya hana ma 'yan bori su yi taron su? A cikin dokar ƙasa haramun ne ko halal ne hana 'yan bori yin taron su? Ce min haramun ne. Shugaban ƙasa ya rantse da Allah cewa wannan tsarin doka da ya zo da iske ba zai taka shi ba. Hana su yin taron su zalunci ne ko karya rantsuwar shugaban ƙasa ne? Zalunci ne a dokar ƙasa kuma karya rantsuwar shugaban ƙasa ne bisa kai ga wannan ƙudiri da ya rantsuwa, tunda ba dokar musulunci muke aiki da ita ba. Ni na rantse da Allah na hika so aiki da dokar musulunci. Kaji ne maka rantsuwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko shakku ba ni. Me ba wannan ake nan gayi ba. Doka ce ta Yahudanci har yanzu take nan tana jan mu. Cikin dokar Yahudancin nan, wannan matsafa suna da damar yin taron su. Sun je sun yi taro, sun ce suna kira a saurare su. To yanzu misali ƙasa-ƙasa, tun da kai da kanka ka ce malamai sun samu shiga, kuma ina so ina ta maimaita har kullum, ita dokar musulunci sauƙi gare ta, ba irin dokar ku bace. Duk malamin da ya karanta musulunci, to tsarin dokar shi wadda yake tahiya kan shi na shi kaɗai tsarin musulunci ne. Sai in tirsasawa ta tura shi zuwa ga hukuma, wannan lokaci ba ya da zaɓi, za a yi mai hukunci da shari'ar da take ba ta Allah ba. Amma in shi ne zai wa kansa hukunci ko ya shiga cikin wani abu, duk musulmin kirki musamman malami yana ƙoƙarin yin taka tsantsan ne wajen kada ya faɗa kuskure, kada ya yi abin da zai fusata Allah. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake cewa duk malamin da ya samu damar kusantar shugaban ƙasa, duk malamin da ya samu damar kusantar shugabanninsa masu mulkinsa, yana kuma da damar yi musu nasiha, Haramun ne ya hito baina jama'a ya fallasa su. To ka gaya mini tsakaninka da Allah, dan horar hula Munir, ko dan wace ƙungiya ce ma dai ban sani ba. So kake malamai su sabka bisa kai ga umarnin da manzo Allah ya ba su, su dawo su bi umarninka ko yaya? Dan Allah kai muna bayani. Sai kai ta tada jijiyoyi wuya wai malamai sun samu mukami sun yi shiru. Kai ne mukami ke wahalar dawa, kai ne ke neman mukami ruwa jallo, kowa ya sani. Saboda kana ma waɗanda sun ka samu hasada kullum baki sunan kai na bisan su. Hatta ni abin da sa nake maka magana fa, parce malamai ka ki hidda su cikin bakinka. To mu zuba. Da Allah kakka hidda su cikin bakinka, ita kritiken su. Insha Allah ni kuma in dai na gamu da vocal ɗinka kuma na ga ya kamata a yi bayani kamar wannan zan yi. Amma vocal inda baya da buƙatar bayani ba za mu yi ba, kuma inda ka ga gaskiya za mu goyi bayan ka. Dan ni wallahi Allah cire min hasada kowa cikin rayuwata. Kowa Allah cire min hasada cikin rayuwata. Billahi lazi nake gaya maka kwa. In kaga mun samu saɓani, fahimta ta da taka ce ta zo daidai, ta zo ba daidai ba. Kuma in ba kan kuskure nake ba, ba zan sabka in bi fahimta ta kuskure ba gaskiya. Me in kan kuskure nake kai tsaye zan sabka in bi nasiha ka, in bi fahimtar ka, ba matsala ba ne. Me wannan bayani da kake ta yi malamai ba za su yi maka yadda kake so ba. Yadda mun ka yaƙi gwamnatin Muhammadu Yusufu da kake ta karewa yanzu, ban san menene haɗin ka da shi ba. Da Muhammadu Yusufu ya rufe duk ƙohohi da shi da ƙanan shi Bazoum, wanda malaman Allah da Annabi za su isa gare su. Malaman Allah da Annabi ma ba su birge su, haushi suke ba su, kulle su suke yi, ba su son zancen su. To daidai wannan lokaci dan ka hito baina jama'a ka yi bayani ba kai laifi ba, saboda shi shugaban ya hana ka isa gare shi, waɗanda ke kusa da shi kuma sun ƙi mai nasiha. Ka ji dalilin da yasa kake jin muryar mu ko muryar malaman mu lokacin milkin azzalumai, yanzu baka jin muryarsu, saboda yanzu wannan milki ya ba malamai damar su tako su zo gare shi. Point bar. In baka ji muryar malamai ba, kakka daidaita su da 'yan société civile. Malamai ba bisa tsarin ku suke tahiya ba, su suna tahiya bisa tsarin Allah da Annabi ne. Kai baka isa ka zo ka sabke malamai bisa tsarin su sun bi son zuciyarka ba, ba yiwa. Wannan ba yiwa. In ma shi kake jira ka ci gaba da tahiya ka, dan ba za ka same shi ba. In nan ka tule ka baje, in ji malam Bahaushe, ba ya samuwa. Allah ya sa mu dace.